من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa wannan yini mai albarka, yini na 11 ga watan Ramadan, hijiran Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga birnin Makka zuwa birnin Madina a shekarar 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu 2000 da na?
1 ga watan uku. 1 ga watan uku.
Ok, 1 ga watan uku? 1 ga watan uku 2026, mun haɗu a wannan masallaci domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan anguwa ta Layin Makama, cikin ƙaramar hukumar Misau, cikin garin Misau, jihar Bauchi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan wata mai alfarma. A inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, mun tsaya ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake maganan allazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Insha Allah za mu maimaita wannan ayan sai mu ci gaba da abin da zai biyo baya insha Allah. Bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce, wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Musulman hakika su ne wanda suka yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin ka zo, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lamarin lahira su masu yaƙini ne, sun yi imani da haka. Nan Allah subhanahu wa ta'ala yana hikaito mana abin da yake asalin imani ne, saboda daga cikin abin da yake tabbatar da mutum a matsayinsa na musulmi sai ya yi imani da duk abin da yake sauƙaƙƙe ne daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ana magana da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ya shafi duk littafin da aka saukar na Alƙur'ani mai girma da kuma wani wanda yake ba Alƙur'ani mai girma ba, ma'ana duk wani littafin da ya zo a sauran annabawa da suka zo kafin zuwan Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa za mu ga daga cikin abin da yake tabbatar da samuwan imani shine akwai imani da littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su gaba ɗaya. Sannan akwai imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo su tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Ba zai yi mutum ya zama yana da imani hakikanin imani ba, ya yi imani da wani sashe ya kafirce wani sashe. Duk mutumin da ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to dole kuma ya yi imani da annabawa da suka zo kafin manzan Allah ya zo. Idan ya yi imani da manzan Allah bai yi imani da sauran annabawan da suka zo kafin shi ba, to imaninsa da manzan Allah bai ba zai masa amfani ba kenan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin waɗannan bayan Allah su ne allazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne suka yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin kai, wa bil akhirati, sannan dangane da lamarin lahira su masu imani ne, masu yaƙini ne, sun yadda cewa akwai tashin alkiyama.
Daga cikin abin da yake tabbatar da samuwar imani a mutum shine mutum ya yi imani cewa akwai ranar tashin alkiyama, ita ce ranar ƙarshe. Ka yi imani cewa wannan rayuwa da ake ta duniya akwai lokacin da za ta zo ƙarshe, za ta ƙare. Za ta ƙare ne ta hanyar mutane za su mutu su koma zuwa ga mahaliccinsu, a zaunar da su a kabarrukansu ko abin da yake ɗaukan ma'anan kabari. Don sawa'un duk mutumin da ya mutu yana kabarinsa, sawa'un kabari na hakika kamar yadda ake hakawa a sa mutum, ko kuma abin da yake da ma'anansa, ma'ana dai yana wani gurin da wani ma'aji ne wanda bai riga ya tafi lahira ba, saboda lahira lokaci gaba ɗaya ake tafiya. Kowa ana binne shi ne a inda Allah ya kaddara masa zai zauna kafin lokacin tafiya lahira. Wanda Allah ya kaddara a cikin kabari zai zauna, to zai zauna a wannan kabarin. Shi yasa ake kiran gurin barzakh. Barzakh dama, albarzakh malamai suka ce shine alhajizu baina shay'aini, abin da ya zama shamaki tsakanin abubuwa guda biyu. To shi barzakh ya zama shamaki ne tsakanin duniya da lahira. In ka bar duniya kana barzakh, baka riga ka tafi lahira ba. Sannan ka bar duniya kana barzakh, baka dawo duniya ba, baka je lahira ba. Saboda lahira lokaci gaba ɗaya ake tafiya. Lokacin da Allah madaukakin sarki zai tashi mutane ta hanyar umarni a busa ƙaho a tashi, to a wannan lokacin duka za a tashi mutane, na farko da na ƙarshe. To su daga cikin abin da yake tabbatar da mutum yana da imani shine imani akwai wannan rana ta ƙarshen, ita ce yawmul akhir. Shi yasa aka kira ta da yawmul akhir, a wani guri a kira ta da yawmul jaza, ranar sakamako, saboda rana ne da za a ba wa kowa sakamakonsa a hannunsa. A wani guri a kira ta da Yawmut Taghabun, ranar dukan hanci. An kira ta da sunaye mabambanta juna gwargwadon irin abin da za a yi a wato mazaune da za a yi na wannan kiyama ɗin. Almuhim dai, Allah madaukakin sarki yana ba da labarin wato mutanen kirki su ne su wanda suka yi imani da ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama, ranar da Allah madaukakin sarki zai tayar da annabawansa gabaki ɗaya, ya tayar da mutanensu gabaki ɗaya, dan Allah subhanahu wata'ala ya musu sakamako kan abin da suka riga suka aikata. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ula'ika ala hudan min rabbihim. Lallai waɗannan masu wannan sifa ɗin ta imani da Alƙur'ani da littattafan da aka saukar kafin Alƙur'ani mai girma da imani da ranar tashin alkiyama, to lalle waɗannan masu wannan sifa ɗin su ne ula'ika ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya na ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihuna, kuma lalle waɗannan mutanen su ne masu rabo. Wannan kaga shaida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa. Shi yasa babban abin da ake nema a gurin bawa shine ya yadda da Allah madaukakin sarki. Ka yadda da Allah subhanahu wa ta'ala akwai samuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala shine abin bauta. Sannan ana bauta masa ne subhanahu wa ta'ala saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanta a masa bauta. Sannan ka bi umarnin da Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa da su, tun daga annabawan da suka zo har zuwa na ƙarshe, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana so ka bi umarnin waɗannan annabawa. Duk abin da zaka aikata na aiki ko na magana ko na umarni ko na hani, ya zama abin da zaka yi aiki da shi ya samo asali daga gurin annabawan Allah ko ya samo guri daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan duk wani abin da zaka aikata, ka aikata shi da ikhlasi, ma'ana kana yi ne domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa kake aiki. To wannan aikin in ya samu waɗannan sharuɗa guda biyu, na farko an yi ikhlasi, na biyu an koyi aikin ko ana yin aikin ne ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to wannan yake gwada samuwan wato aiki ko kuma samuwan sakamakon aikin da mutum yake yi. Sannan kuma mutum shine a nan mutum zai samu wannan shaida na Allah maɗaukakin sarki, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida a kansa cewa mutum yana kan wato tafarki madaidaici, ko kuma wannan su ne mutanen da za su rabauta, ko Allah maɗaukakin sarki ya ba da tabbas akan rabautansu ranar tashin alkiyama. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake nassanta mana a cikin littafinsa mai girma, Alkur'ani mai girma. Don haka dai babban abin da ake buƙata a gurin musulmi shine ya imani da Allah subhanahu wata'ala, Ya bi duk wani abin da aka ce wannan abun an samo shi ne daga gurin Allah madaukakin sarki ta hanyar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da aka baka labari na gaibu, to kai imani da shi. Menene gaibu? Duk abubuwan da suka faru kafin manzon Allah ya zo, Allah madaukakin sarki ya nassanta su a cikin littafinsa mai girma na Alkur'ani, ya ba da labari, to kai imani da shi. Sannan duk abin da aka faɗa na hani, sai ka nesance shi. Duk abin da aka faɗa na umarni, ka yi ƙoƙari ka aikata shi gwargwadon ikonka, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, ko duk abin da muka muku umarni da shi, ku zo da shi gwargwadon iko. Wa ma nahaitukum anhu fashanibuhu, duk abin da aka hana kuma ku nesance shi. To wannan shi yake gwada mutum zai rayu akan wato imani, ingantaccen imani, kuma wannan yake gwada zai samu sakamako a gurin Allah subhanahu wata'ala, ta yadda Allah madaukakin sarki zai yarda da shi kuma zai bashi sakamako mai kyau ranar tashin alkiyama. Su ne Allah madaukakin sarki yake ba da labarin su a nan, ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna. Suna kan shiriya na ubangijinsu, sannan kuma lallai waɗannan su ne masu rabauta, wato da sakamako da Allah madaukakin sarki ya nassanta zai ba da shi a wanda suka yi masa da'a, suka yi masa biyayya. Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Jamil. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim. Nan Allah madaukakin sarki zai ba mu labarin wasu ɓangare ne, kamar yadda malamai suke faɗa cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake zaune a garin Makka, to sunfin mutane guda biyu ne, da ɓangaren wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma kafirai wanda ba su yi imani da manzon Allah ba. Amma lokacin da manzon Allah ya dawo garin Madina da zama, bayan manzon Allah ya hijira kenan, an dawo garin Madina, to nan kuma sai sunfin mutane ya kasu gida uku. Akwai mummunai masu imani wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da duk abin da Allah ya turo manzon Allah da shi. Akwai kuma kafirai wanda ba su yi imani da manzon Allah ba, ba su yi imani da abin da ya zo da shi daga gurin Allah madaukakin sarki ba. Sai kuma aka samu sunfi na munafukai, wanda su kuma sun yi imani da manzon Allah amma a baki, ma'ana sun zo suna riya cewa su musulmai ne amma a baki, amma a haƙiƙani kuma su ba musulmai ba ne ba. To wannan shine abin da za mu samu labarin su a gaba insha Allah. Shine a nan Allah madaukakin sarki zai ba mu labarin su kafirai, ma'ana wanda ba su yi imani da Allah ba, ba kuma suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Su ne Allah madaukakin sarki ke cewa innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka yi imani, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin ka musu wa'azi ne, ka musu gargaɗi ne, am lam tunzirhum, ko baka musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Saboda ba za su yi imani ba, Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah madaukakin sarki ya sa rufi akan zuciyansu, wa ala absarihim, kuma Allah madaukakin sarki ya sa, na'am, wa ala sam'ihim, kuma Allah madaukakin sarki ya sa rufi a jinsu, wa ala absarihim, Allah ya sa rufi a gannansu, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. To a nan abin da Allah subhanahu malamai suke faɗa su ne kafiran da Allah madaukakin sarki ya rubuta musu cewa ba za su yi imani ba, wanda su ne innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin su a wani guri a cikin Alkur'ani mai girma. Su Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sani a cikin iliminsa na gaibi ba za su yi imani ba. Wasu malamai suka ce a nan ana magana da su ne, wasu kuma suka ce a wannan aya ɗin amun uridu biha al-khusus, aya ce da take gamammiya amma an kassase wasu daga ciki wanda ake musu wannan kira? Wasu malaman tafsiri suka ce su ne mutanen da aka kashe su a Badar, ma'ana lokacin da manzon Allah ya yi yaƙin Badar. Mun sani cewa lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ke zaune a garin Makka, ya samu matsantawa daga ɓangaren kafirai, wanda wannan ya sa wasu suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Ethiopia, wanda daga baya shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. To waɗannan sunfin waɗannan mutane, kafiran mutanen Makka, sun cutar da Annabi da sahabbansa ta yadda an waye gari idan mutum ya yi imani da manzon Allah zai yi hijira daga garin Makka ya koma garin Madina, sai a ƙwace duk abin da ya mallaka. Sai ya zama an karya musulunci da musulmai economically, ta fuskan tattalin arziki. To wannan yasa sai manzon Allah aka ci gaba da cutar da shi ta yadda ana musu ɗauki da ɗaya, kamar yadda za mu ga a cikin mata an kashe Sumayya, ita ce awwal shahidatun fil Islam, mace ta farko da aka kashe a tarihin addinin musulunci. Irin su Yasir, wato Ammar bin Yasir, da shi Yasir ɗin da mahaifiyarsa Sumayya, da sauran dai irin su Bilal, irin su Ayyash ibn Abi Rabi'a, da sauran wato as-sabiquna al-awwaluna ila al-Islam, sun sha wahala ƙwarai da gaske a gurin kafirin Makka, wanda wannan yasa manzo Allah ya hijira ya koma garin wato Madina da zama. To sai ya zama musulunci bayi da wani abu na kuɗin shiga. Sai manzo Allah ya fita domin ya je ya tare rundunar mutanen Makka da suke tafiya wato harkan kasuwanci ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. Sai labari ya canza, mutanen Makka suka samu, Abu Sufyan ya samu labari ya sanar da mutanen Makka. Manzo Allah sai ya failing din target din da yayi na kama Abu Sufyan domin ya ƙwace wannan kuɗaɗen a hannunsa domin musulunci ya samu ƙarfi economically. Sai Allah ya shar'anta yaƙi za a yi, wanda dama Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi na cewa uzna lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, zuwa ƙarshen ayoyi. To wannan kafiran, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim, wasu malamai suka ce su ne kafiran da aka kashe a Badar, wanda kafin a gwabza yaƙi ɗin manzon Allah ya je ya da runduna da shi da jama'arsa gabaki ɗaya. Sai yake gaya wa wasu daga cikin sahabbansa, a nan za a kashe wane, a nan za a kashe wane, a nan za a kashe wane. Duk manzon Allah ya faɗi guraren da za a kashe su, kuma aka zo aka kashe su kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. To waɗannan kafiran, wasu malaman tafsiri suka ce su ne innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. To shi yasa wasu malamai suka ce wannan amun urida bihi al-khusus, an faɗi kafirai ne gaba ɗaya jumlatan, amma asalin wanda ake nufi da ba za su yi imani ba su ne waɗannan mutanen. Ba za su yi imani ba saboda na farko ba su yarda da manzon Allah ba, kaunuhu nabiyyan wa rasulan, kasancewarsa annabi kuma manzo na Allah. Sannan na biyu kuma gashi an kashe su a cikin kafirci. To shi yasa wasu malamai suka ce su ake nufi a nan. Kuma duka waɗannan wanda manzo Allah ya ayyana su, ya ayyana inda za a kashe su, duka an kashe su. Har ma bayan an kashe su, manzo Allah ya hau wato abin hawa ya je cikin rijiyan Badar da aka jefa gawakensu, ya je ya leƙa su yana musu magana. Har ma Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yake ce masa, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha laha? Ya manzon Allah, ya kake magana da wato gawaken mutane wanda babu rai a cikin su? Sai manzon Allah ce masa, ai ku ba ku ji, ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Saboda manzon Allah yana kiran su, kowa zai kira shi da sunansa. Baka tarar da abin da nake gaya maka ba? Kowa haka manzo Allah ya bi su ɗaya bayan ɗaya na kiransu da sunayensu. Wane dan wane, yau ka tarar da abin da nake gaya maka gaske ne? Wane dan wane. Sai Sayyidina Umar sai yake ganin waɗannan ai kamar manzo Allah yana ɓata lokacin sa ne, me yasa yake magana da su bayan sun riga sun mutu sun zama gawake, ba za su ji abin da manzo Allah ke faɗa ba? Sai manzo Allah sai ya ce, ai Allah ya madaukakin sarki ya dawo da rayukan jikinsu domin na gaya musu wannan saƙon, baƙin ciki ya kan musu. So wannan malamai suka ce su ne wanda Allah madaukakin sarki ke maganar su a wannan guri, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun azim. Malamai suka ce duk lokacin da Allah madaukakin sarki ko Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa duk lokacin da ka fahimci gaskiya, ka gane gaskiya, to babban abin da ake buƙata shine ka ɗauke ta ka yi aiki da ita. Duk lokacin da ka fahimci wannan abun gaskiya ne, kuma ka gane abun nan da ake gaya maka gaskiya ne, to babban abin da yake gaban ka shine ka ɗauka ka yi aiki da shi. Kar ka biya ribatan shaidan ko tasirin wasu ko al'ada ko ɗabi'a ko yanayin yadda ka saba. A'a, in dai aka ce wannan abun ya tabbata gaskiya ne daga gurin Allah, ya tabbata gaskiya ne daga gurin manzon Allah, kar ka lura da tasirin wanda yake faɗa, ka duba tasirin wanda za ka yi abu domin shi, shine Allah. Saboda akwai lokacin da idan ka fahimci gaskiya, ita gaskiya ce, kuma ka yin aiki da ita, za a kai wani matsayin da Allah maɗaukakin sarki zai sa shamaki tsakaninka da shiriya. Allah sai ya sa shamaki tsakanin mutum da shiriya. To shi yasa ake so mutum tun daga farkon al'amari, idan ya ga gaskiya, ya gane gaskiya ne, to ya ɗauke ta ya aiki da ita. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka imani, istajibu lillahi, ku amsa wa Allah madaukakin sarki, ku amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Istajibu lillahi walir rasul, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, iza da'akum, a lokacin da ya kira ku. Wa'lamu, ku sani, anna Allah subhanahu anna Allah, lalle shi Allah madaukakin sarki, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah madaukakin sarki yakan sa shamaki tsakanin zuciyar bawa da shiriya. To kaga wannan yake gwada ashe gaskiya takan zama gaskiya ne yayin da ta fito daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ta fito daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To daga nan baka da wani shakka akan abin da ake gaya maka, ka ɗauki abin ka yi aiki da shi. Duk wani abin da zai zama maka wato shamaki da wannan abun, ka yi ƙoƙari ka ture shi, ka ɗauki gaskiya ka yi aiki da ita, don jin tsoron kar lokacin da ka dawo wa gaskiyan ya zama lokaci kuma ya ƙure maka. Kamar yadda za mu ga ko Fir'auna, abin da ya faru da shi kenan. Fir'auna ya tabbatar da abin da Annabi Musa ya zo da shi cewa daga gurin Allah madaukakin sarki ne, amma yaƙin imani da shi. Sai bayan lokacin da lokaci ya ƙure masa, ya nufaci ya yi imani. A lokacin kuma Allah madaukakin sarki ya riga ya saka shamaki tsakaninsa da shiriya. Shi yasa a wani ruwaya aka ce Jibril ne da umarnin Allah ya ɗauki laka ya toshe bakin Fir'auna, saboda kada ya cimma burin abin da yake ƙoƙarin faɗa na cewa ya imani da Allah madaukakin sarki, saboda irin abin da ya yi na cutar da bayan Allah, irin abin da ya yi na saɓon Allah, irin abin da ya yi na takabburanci, girman kai da jiji da kai ga shiriya na Allah madaukakin sarki da ya turo annabawa da ita. Fir'auna har ya yi da kiliyarin kansa shine Allah. Ba irin abin da bai yi ba. Ya kashe mutane, ya ɗaura mutane har sun mutu, ba irin abin da bai yi ba. Bayan kuma ya gane cewa shi ba Allah ba ne, ya sani shi ba Allah ba ne. Duk lokacin da mutum yake da wata da'awa, a zuciyarsa ya san abin da yake da'awa ƙarya yake yi, amma ribatan shaidan ko tasiri na ujubu, jiji da kai da girman kai, sai ya sa mutum ya ƙi karɓan gaskiya. Amma ba kasafai mutum yake yin abu ka samu a cikin abin da yake yi bai samu wani shakka ko wani yaƙini da yake gwada cewa abin da yake kai kuskure ba, sai dai tasirin ribatan shaidan ko girman kai ga abin da yake ganin ya riga ya yi nisa ko ya ɗaukaka cikin abin da yake yi, yana ganin bai kamata a ce ya yi ribas ya dawo baya karɓi gaskiya ba, wannan sai ya hana shi karɓan gaskiya. To da ƙarshe kuma in yana cikin wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta masa halaka, sai ga ko da ya dawo yana son gaskiya, sai Allah madaukakin sarki ya sa shamaki tsakaninsa da gaskiya. Shi yasa malamai suka ce wajibi ne duk lokacin da mutum ya fahimci gaskiya, to ya ƙoƙarin yin aiki da ita, ya kuma riƙa roƙon Allah madaukakin sarki sabati, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi akan gaskiya, ya kuma kare zuciyarsa daga zamiya ko cin nasarar shaidan. Manzon Allah za mu ga tare da cewa shi manzon Allah ne, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma kullum manzon Allah yakan yi addu'a: "Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala ta'atika." Ya Allah, ya wanda yake jujjuya zukata. Saboda manzon Allah ya faɗa a hadisi ingantacce cewa zukatan bayi baina asbu'aini min asabi'ir rahman, zukatan bayi suna tsakanin tafukan Allah ne subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha haisu yasha. Allah shi yake jujjuya zukatan bayi gurgurdon yadda ya ga dama subhanahu wa ta'ala. To shi yasa manzon Allah sai yake fassara wannan hadisin: "Ya muqallibal qulub, ya wanda yake jujjuya zukatan bayi, sabbit qalbi ala ta'atika." Ya Allah, ka tabbatar da zuciyata akan yi maka da'a. Wannan shine addu'an da ya kamata kowa ya riƙa yi a ɗaiɗaikun mu, kuma kowa ya riƙa yi wa wato jumlatan al'umma. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da kai gaskiya, ya ganar da kai gaskiya, kuma ya baka ikon yin aiki da ita. Saboda wani ya gane gaskiyan, ya fahimci gaskiyan, amma sai ka ga Allah madaukakin sarki bai bashi iko ya aiki da ita ba, wanda kuma wannan shine babban hasaran da mutum zai yi wato a rayuwarsa ta duniya. Allah a nan da ya Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin kafirai wanda suka yi kafirci, suka kafirce, yi musu wa'azi ba zai musu amfani ba, saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya kattaba kafirci a rayuwarsu da kuma ƙarshen rayuwarsu, wanda mun ji maganganun malamai akan su wane ne waɗannan mutane. Allah madaukakin sarki ya ce, ya gaya mana cewa Allah madaukakin sarki ya sa alkatmu ne, shine rufi. Allah ya rufe zuciyar, ba za ta ga gaskiya ba, ballantana ta bi, kuma ko ta ga gaskiyan ba za ta iya bi ba. Haka Allah madaukakin sarki ya rufe jinsu, ko da za su saurari gaskiya ba za su yi masa sauraro na ji da fahimta ba. Kaga wannan Allah madaukakin sarki ya yi rufi kenan a zuciyar mutum. Kamar yadda a baya muka karanta, duk mutumin da ya ƙoƙarin imani da Allah madaukakin sarki, sannan ya tsaya wajen sauke wajiban da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa, hadisul qudusi da manzo Allah ya faɗa, shi kuma Allah madaukakin sarki zai zama jinsa, zai zama ganinsa, zai zama hannunsa. Malamai suka ce duka waɗannan gurare da aka ambata a hadisin taufiki ne Allah zai masa. Allah zai zama jinsa, ma'ana Allah zai masa taufiki jinsa, ba zai saurari wani abun da zai zama sabon Allah ba ko abun da ba zai masa amfani ba. Haka ganinsa, Allah madaukakin sarki zai masa taufiki a ganinsa, duk wani abun da zai jawo masa hushin Allah ko zai kawo masa naƙasu a cikin imaninsa, ba zai mai da hankali wato wajen kallon wannan abun ba. Wanda wannan kuma shine akasin wancan. Wannan kuma Allah madaukakin sarki ne zai sa murfi a zuciya. Tunda dama manzo Allah ya faɗa mana hadisi ingantacce cewa ko da mutum musulmi ne, lokacin da ya aikata aikin sako, manzo Allah ya ce kanat nuqsatun sauda fi qalbihi, za a riƙa wani bakin ɗigo ne akan zuciyarsa. Fa in zada zadat, in ya sake yin wannan aiki na sabo, misali zuciyarsa tana nan a fara kal, sai ya yi aikin sabo, to za a yi wani bakin ɗigo akan wannan zuciya. Kaga za a ga gurbin mi kenan, gurbin wannan bakin. Haka zai ci gaba da yana ƙara aikin sabo, ana ƙara digon wato wannan bakin a cikin zuciyarsa, har zuciyar ta zama baki gaba ɗaya. To wannan malamai suka ce shine arran da Allah faɗa, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, ko yawa, wannan shine arran din. To wannan kaga mutum musulmi mummuni ma kenan, duk lokacin da kai aikin sabo, manzo Allah ya faɗa kanat nuqsatun sauda fi qalbi, haka za a yi digon bakin, wato bakin ɗigo a cikin zuciyar mutum. To kaga wannan yake gwada duk lokacin da wato ribatan shaidan ko wani zamiya ya samu mutum ya aikata wani aiki na laifi, to so ake daga ya gane kuskurensa sai ƙoƙarin neman gafaran Allah madaukakin sarki, ya yi ƙoƙarin tuba ta hanyar wato nesantar wannan aikin da kuma dakatar da shi da kuma ɗaura niyyar cewa ba zai sake aikata wannan aikin ba a tsawon abin da Allah madaukakin sarki ya ɗiba masa na rayuwarsa. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake ba mu labari zai musu na cewa Allah subhanahu wata'ala zai sa alkatmu ala qulubihim, zai rufe zuciyarsu da kuma jinsu da ganinsu, duk Allah madaukakin sarki zai sa shamaki a ciki. Sannan daga ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce wa ala absarihim gishawa, ko Allah madaukakin sarki zai sa wato makanta a cikin gannensu. Sai Allah ya ce walahum azabun azim, kuma suna da azaba wato mai girma ranar lahira kenan, suna da azaba mai girma.
Allah subhanahu wata'ala yana yawan kiran azaban lahira da azabun azim, azaba mai girma, saboda ba wata azaba da ta kai azaban ranar lahira. Duk da cewa malamai nassi ya tabbata a cikin kabari akan yi azaba wa mutum, amma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa sai ya nassanta abin da zai biyo azaban kabari ya fi na kabarin girma, kamar yadda Allah ya faɗa cewa wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna, sai ya ce ashaddal azab. Malamai suka ce wannan dalili ne cewa akwai azaba a cikin kabari, sannan kuma dalili ne cewa azaban ranar lahira kuma to tafi azaban kabari girma. Shi yasa a nan ma Allah madaukakin sarki ya ce walahum fil akhirati azabun azim, ko walahum azabun azim, ko suna da azaba mai girma ranar lahira. Ma'ana idan Allah subhanahu wata'ala ya musu sakamako akan abin da suka aikata na aiki, kowa aka tura shi gidansa na wuta, to yana da azaba mai girma a cikin wutan jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bamu labari wanda shine sinfin mutane na uku kamar yadda malamin tafsiri suke faɗa, wanda su ne wato jinsin wato mutane munafukai. A baya da Allah maɗaukakin sarki ya bamu labarin farkon sura, wato labarin mummunai, allazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wannan mummunai kenan wanda Allah subhanahu wataala ya rubuta musu rabauta ranar lahira. Sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin kafirai kuma, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, zuwa ƙarshe. To abin da zai ci gaba a nan su ne munafukai, wanda munafukai muka ce su ne wanda suka zo suka ce sun yi imani da baki, wanda a zuciyarsu babu imani. Shi yasa ma aka kira su da aka kira abin da suka yi annifaq. Dama malamai suka ce shi munafurci akwai nifaqul amali, akwai kuma nifaqul i'tiqadi. Nifaqul amali shine wanda manzon Allah ya ayyana sifofi guda uku cewa idza hadasa ko idza haddasa kadhaba, ko wa idza tu'mina
إذا وعد أخلف.
Wa idza wa'ada akhlafa, ko wa idza tu'mina khana. Wanda wannan shine nifaqul amali, munafurci a cikin aiki. Mutum yayi alkawari ya saba, ayi alkawari ya saba, idan zai yi magana yayi ƙarya. Ina fata an gane. A wani ruwayan iza khasama fajara, ko an kai saɓani da shi, aka so a nemi ayi sulhu sai ya ki, wanda wannan duka munafurci ne na aiki. Wannan munafurcin malamai suka ce la yakhruj sahibuhu anil milla, baya fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Amma nifaqul i'tiqadi, wanda shi ne wannan ayan za ta ba mu labari a yanzu, shi kuma wannan munafurci ne wanda yana fitar da mutum a cikin addinin musulunci. Shi yasa su ma waɗannan sinfi na mutane guda uku da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya haɗu su a zaman sa na Madina, za mu ga Allah madaukakin sarki ya ƙwace musu samuwan imani na gaskiya a cikin zukatansu, wanda tunda aikinsu ya fitar da su daga cikin addinin musulunci, tunda dama ba su riga sun shiga ba, sun shiga musulunci ne da baki, amma a zuciyarsu su ba masu imani ba ne. Wanda malamai suka ce jagoransu ko shugabansu shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda malaman sira suka ce lokacin da manzon Allah ya hijira daga birnin Makka zuwa birnin Madina, ana dab da a zaɓe shi ne a bashi shugabanci na mutanen Madina. To a lokacin sai manzon Allah ya yi hijira ya dawo garin Madina. Tunda dawa mun sani manzon Allah ya an bi wasu marahil kafin manzon Allah ya hijira daga garin Makka ya dawo Madina. An yi albai'a, bai'atul Aqaba al'ula da kuma athaniya, ko wanda har daga nan aka samu wakilci daga cikin mutanen Madina suka karɓi addinin musulunci.
Manzon Allah ya tura, ina tsamman, Mus'ab bin Umayr da kuma Abdullahi ibn Ummul Maktum li yu'allima man aslama minhum alquran, domin su karantar da wanda suka musulunta a garin Madina alqur'ani mai girma. To bayan an yi wannan ne manzon Allah kuma Allah madaukakin sarki masa umarni ya hijira ya koma garin Madina da zama. To lokacin da manzon Allah ya koma garin Madina da zama, to a wannan lokacin ne aka samu waɗannan sinfin mutane guda uku ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shi an shirya za a zaɓe shi ya zama shugaba. Zo manzon Allah automatically sai ya zama ya mai da shi floor member. Shi kuma sai wannan abun bai masa daɗi ba, sai ya ga me zai yi ya kawo cikas a addinin musulunci, shine ya shiga addinin musulunci da baki, wanda wannan zai ba shi dama ya riƙa samun wasu labarai na cikin gida na musulunci, wanda da wannan zai riƙa yin illa wa addinin musulunci. Za mu ga kaɗan daga cikin abin da za mu kawo a matsayin misali. Lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, yaƙin Uhud an yi shi ne bayan an yi Badar, wanda yaƙin Badar an yi shekara na ɗaya ko shekara na biyu bayan hijirar manzon Allah da garin Makka zuwa Madina, wanda fansa da mutanen Makka suka so su sake ɗauka akan manzon Allah da sahabbansa shine suka shirya yaƙin Uhud, wanda shi kuma an yi shi ne a shekara na uku bayan hijira ko wani abu mai kama da haka, kamar yadda malamai sira ke kawowa. Bayan manzo Allah ya yi ta shawara da sahabbai cewa su zauna a cikin garin Madina su jira zuwan kafirai ko ya ya kamata a yi, shi ya ba da shawara cewa a zauna a cikin garin Madina a jira kafirai su shigo. Musulmai masu hakikanin imani suka ce, a ai in muka bari aka shigo cikin gari, an riga an ci mu da yaƙi, mu fita wajen gari mu tare su. Idan an yi nasara akan mu, fa biha fa ni'ima, iyalanmu da dukiyoyinmu dai suna cikin halin lafiya. Idan ko mun yi nasara, alhamdulillah. Sai manzon Allah ya ji ƙarfin wannan shawara din, tunda Allah madaukakin sarki ya ba manzon Allah dama cewa wa shawirkum fil amri, ko idan zaka yi wani al'amari ka riƙa consulting din sahabbanka, ka nemi shawarar su. To haka manzon Allah ya nemi shawarar sahabbai kuma ya samu ƙwarin gwiwan cewa lalle a fita din shi yafi dacewa. To saboda ya ji takaicin ba a karɓi shawararsa ba, wanda dama malamai suka ce daga cikin sifan munafuki shine bai cika yin wato aiki ba, shi dai sai dai zaƙin baki kawai, amma physical aiki, a zuwa aiki a bayyane, to za ka samu yana da wannan naƙasu. Amma yawan magana ko criticizing, wannan ɗabi'a ce yawanci za ka samu ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'ar munafukai. Haka ya faru a mawatsin da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauki lokacin Tabuka da manzo Allah ya ce a kawo sadaka, mutane sun zo suna ta ba da sadaka, masu dukiya da yawa su ɗauki dukiya da yawa su bayar, su kuma suna gefe suna assessing abin da sabon manzon Allah suke. Idan ka kawo dukiya da yawa, sai su ce wannan ya kawo ne saboda riya. Idan mutum ya kawo ɗan abin da zai iya yi kuma, wanda su ba su da abin da za su iya bayarwa, illa juhdahum, ko kamar yadda manzo Allah ya faɗa, sai abin da suka yi na aikin wahala, wanda suka je suka yi dako suka samo kuɗi domin kada a yi wannan aikin alkhairin babu su, sai suka zo suna ba da ɗan abin da suke da shi kaɗan. Wani kuma ya ɗauko sa'i na dabino sai ya kawo sadaka, sai su ce inna Allah la ganiyun an sadaqati hada. Me Allah zai da ana maganar kuɗi da yawa ka kawo mudu ɗaya ko sa'i ɗaya na dabino? Su haka shi ɗabi'a munafiki ba masa gwaninta. In ka kawo da yawa ya ce ya kai, in ka kawo kaɗan ya ce Allah me zai da kaɗan? Su ne Allah saukar da allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat akan su. To haka wannan malamai suka ce shine ɗabi'a da munafukai. Saboda haka da manzon Allah ya ƙi karɓan shawararsa, sai ya ji haushi, sai ya raba kan mayaƙan. Malaman sira suka ce sai da ya ɗauki wani 1 over 3 na mutanen da za su yi manzon Allah yaƙi, saboda manzon Allah ya fito da mutum a zunnu wajen mutum 1000 ko 3,000 ne da wani abu ko dubu da wani ɗaruruka, sai da ya janye wurin dubu da wani abu ko 700 da wani abu. Kaga ya ɗauki, in ka ɗauki dubu da wani abu, ya ɗauki 1 over 3 na mutanen da ya kawo. To wannan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda shine ra'sul munafiqin. To malamai suka ce shi ake kira wannan nifaqul itiqadi, mutum ya bayyana musulunci a baki amma ya ɓoye kafirci kuma a cikin zuciyarsa. To irin wannan munafurcin Shine allazi yakhruju sahibuhu min al-milla, shine kafirci akwai munafircin da yake fitar da mai yin sa a cikin addinin musulunci. Kenan yana da hatsari mutum ya siffanta da duka sifa guda biyu, ko dai nifaqul amali, munafurci na aiki wanda baya fitar da mutum a cikin addinin musulunci, amma kuma zai kawo maka cikas, zai kawo maka da ƙasa a cikin imaninka, ko kuma babban nifaqul itiqadi, mutum ya bayyana musulunci a bayyane amma a zuciyarsa kuma munafurci ne, wanda wannan kai tsaye yana fitar da mutum a cikin addinin musulunci. To su ne anan Allah subhanahu wata'ala yake maganar su. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda suke cewa amanna billahi, ko mun yi imani da Allah madaukakin sarki, wa bil yawmil akhir, sannan mun yi imani da ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma kuma su ba masu imani bane. Abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce su ba masu imani bane, saboda abin da Allah madaukakin sarki ya ba da labari na hadisin nan da muka fassara na munafurcin da yake fitar da mutum a cikin addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, su ba masu imani bane, saboda a zuciyarsu babu imani. A baki ne kawai suka faɗa, amma a zuciyarsu kafirci ne a cikin zuciyarsu. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma hum bimu'minin, sam su ba masu imani bane, su ba mu'mini bane. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, su suna ganin suna yaudaran Allah madaukakin sarki ne. Suna ganin tunda manzon Allah, Allah madaukakin sarki a farkon al'amari Allah bai bayyana su, manzon Allah ya gane su ba, suna ganin kamar sun ci a bagas haka, sun yi amaho, kamar sun ci nasara. Wanda daga baya kuma da dama daga cikin su Allah madaukakin sarki ya yi wahayi wa manzon Allah duka ya bayyana masu, kamar yadda hadisin Huzaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa cewa shine sahibu sirr Rasulullah, shine abokin sirrin manzon Allah, wanda manzon Allah ya kira shi ya gaya masa duk munafukai, sai da ya gaya masa su da sunayensu. Har ma aka samu Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu baya zuwa kan wani ya masa sallah har sai ya ga Huzaifa ya je. Kai, Sayyidina Umar sai da ya tashi ya tafi gurin Huzaifa ya ce masa, don Allah, a cikin mutanen da manzon Allah ya gaya masa cewa munafukai ne akwai shi? Ka duba fa, Sayyidina Umar shine fa sani khulafa'ur rashidin, khalifan manzon Allah ne na biyu, ya samu stamp da shaidan manzon Allah cewa shi dan aljanna ne, saboda su 10 Allah madaukakin sarki ya turo mala'ika Jibril aka faɗi sunayensu: Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali, al-ashara al-mashhud lahum bil janna ɗin nan duka sai da rana ɗaya lokaci ɗaya Allah ya turo ya faɗa cewa su yan aljanna ne. Amma duk da haka, dan Sayyidina Umar ya samu yaƙini, ya samu wato istiqama akan abin da yake kai na imani, ya cire kowane irin shakka a cikin zuciyarsa, sai da ya samu Huzaifa ibn al-Yaman ya ce ya gaya masa manzon Allah ya faɗe shi a cikin munafukai. Huzaifa ya ce masa bai faɗa ba, daga shi ba zai sake kowa da kowa labari ba, amma lalle baya cikin wanda manzon Allah ya ce shi munafiki. To shi yasa in ya ga Huzaifa ya je sallan gawa mutum, ya san ba matsala. In ya ga Huzaifa bai je ba, to shi ma ba zai je ba, saboda yana ganin manzon Allah ya gaya Huzaifa munafukai ga baki ɗaya, to daga ranan ba zai je ba shi ma. To waɗannan Allah madaukakin sarki ya sanar da manzon Allah da dama daga cikinsu, wane dan wane munafiki ne, wane dan wane munafiki ne. Manzon Allah duk Allah madaukakin sarki ya gaya masa su, wasu kuma Allah subhanahu wataala bai gaya masa ba, ko kamar yadda Allah ya faɗi ayan Alkur'ani ta tabbatar da hakan. To su ne allazina wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, a cikin su akwai wanda suke cewa sun yi imani da Allah madaukakin sarki. Menene?
وما هم بمؤمنين.
Wa ma hum bimu'minin. Allah madaukakin sarki ce amma su ba mu'mine bane, saboda ba su yi imani imani na gaskiya ba. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah madaukakin sarki ne. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai kansu, saboda Allah subhanahu wataala ai ba za ka yaudare shi ba, shi ya halicce ka, shi ya samar da kai daga babu, baka da wata dabara da za ka yi wanda za ka ɓuya wa ilimin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ba abunda ba wanda suke yaudara sai kayukansu, ba su san hakan bane, ba su sani bane. Ina fata an gane. Ka karanta?
في قلوبهم مرض.
Jawwa, sai Allah madaukakin sarki ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai cuta ne, cuta na munafurci. Fi qulubihim maradun, ko yawa, a cikin zuciyarsu akwai cuta.
Malamai suka ce wannan cutan shine cuta na munafurci, cutan da maganin likita baya warkar da shi. Abin da yake warkar da shi shine imani da Allah madaukakin sarki. Saboda almard, malamai suka ce mardul qalb, a zuciya akwai cuta na munafurci, akwai kuma akwai abin da ake kira mardu shahawa, cuta na sha'awa, cuta na mutum yayi sha'awan wani aiki na sako ko wani aiki na laifi. Wannan cututtuka ne wanda suna tasiri wa zuciya kuma suna kawo wato naƙasu a zuciya, kamar yadda muka ba da labari, manzon Allah ya faɗa mana hadisi ingantacce, idan mutum ya yi wani aiki na saƙo, kanat nuqsatun sauda fi qalbihi, ana sa wani ɗigo a cikin zuciyarsa, yana ƙarawa, wannan ɗigo na bakin yana ƙaruwa har wannan ɗigon ya mamaye zuciyarsa gaba ɗaya, sai ya zama zuciyar babu wani haske na shirya a cikinta. Wanda wannan yana daga cikin abin da yake tasiri sai ya haifar da wato kafirci a cikin zuciyar mutum. Akwai kuma cuta wanda asalatan kafirci ne a cikin zuciyar mutum. To wannan cuta na kafircin, na munafurci, shine a nan Allah subhanahu wata'ala yake maganarsa, wanda shine abun mazmumi, abun kushewa, abun Allah wadai, wanda mai irin wannan ciwon ba shi da wani abin da yake warkar da shi sai shiga wutan jahannama. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda galibi mutum yakan mutu ne akan kafirci, wanda duk mutumin da ya mutu akan kafirci kuma to yayi nesa da rahaman Allah subhanahu wata'ala. Amma sauran cututtuka mutum yana iya warkewa ta hanyar tuba daga aikin sako, ta hanyar kusantan ayyuka na gari, ta hanyar zama a guraren alkhairi. Suna daga cikin abin da suke sa mutum ya rabu da cututtuka na zuciya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kira matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa ko in taqaytunna. Sai Allah ce fala takhda'na bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kaga a nan da Allah madaukakin sarki ya kira matan manzon Allah cewa ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba kaman sauran matan gama garin mutane ba ne. Allah ya ba ku kima ta hanyar kun auri mafi tsarkin mutane daga cikin bayin Allah na duniya gabaki ɗaya, shine manzon Allah. Saboda haka wannan darajar da Allah ya ba ku da kuka zama matan manzon Allah, to ba za ku zama daidai da sauran matan mutane ba idan takaitunna, matukan kun yi takawa, kun ji tsoron Allah. Ina fata an gane. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ba su wato satan amsa ko ya musu umarni da irin salon magana da za su riƙa yi a lokacin da za su yi magana da namijin da ba nasu ba. Sai ya ce fala takba'ana bil qawli, idan za ku yi magana da namijin da ba naku ba, kada ku yi maganan da yake ɗauke da adon zance, shine maganan da zai na jan hankalin wanda yake sauraron ka. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa, ko ku faɗi magana wanda take mai kyau. A ciki sai ya ce fa yatma allazi fi qalbihi maradu, wanda yake da ciwo a zuciyarsa. Malamai suka fassara a nan shine mardu shahawa, saboda mace Allah ya mata wani ɗabi'a na matantaka, shine ta yadda tana iya ɗaukan hankalin mutum ta hanyar magana da shi. To haramun ne a macen da take matan aure idan za ta yi magana, dalili yasa za ta yi magana da namijin da ba nata ba, to ana buƙatan kar ta yi magana, kar ta yi amfani da wato salo irin kalmomin da suke farautan zuciyar mai sauraronta. A ta yi magana kawai magana na tsakani da Allah, a wane yana gida, a baya nan, duk abin da aka tambaya ta ba da amsa direct, ba sai ta yi wasu shagwaben magana wanda hakan zai iya sa mutum wanda yake da wato raunin imani ya sa rai a cikin abin da suke magana da ita, ko wani abu na fitina ya iya faruwa da ita ba. To a nan su ne wanda malamai suka ce su ne ake kiransu da wanda suke da wato mardu shahawa, wato rashin lafiya na zuciya na sha'awa. A nan kuma wanda aka ce fi qulubihim maradun, a nan cuta shine cutan kafirci, abin da yake cikin zuciyarsu na ƙudurce wato kafirci da kuma bayyana musulunci a baki. To wannan abin da suka ƙudurce a zuciyarsu, to wannan ciwo ne, shine fi qulubihim maradun.
Fazadahumullahu marda, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara musu wannan cutan. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya musu sakamako akan irin aikin da suka yi. Aljaza'u min jinsil amal kenan. Allah subhanahu wata'ala yana da irin wannan salon a cikin Alkur'ani mai girma. Idan mutum ya yi izgilanci, sai Allah subhanahu wata'ala ya masa sakamako da irin abin da ya yi izgilanci. Sai a ce jazahum ala sukuriyatihim. Allah ya musu sakamako akan abin da suka yi na izgilanci. Sun yi dariya wa masu addini, suna nuna su da baki, suna cewa ga masu imani, ga ustazai, ga kaza. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fal yawmal ladzina amanu min al-kuffari yadhhakun. Da a duniya sun musu izgilanci ta hanyar yi musu dariya saboda wata sifa na addini da suka sifanta kansu da shi. To su ma za a musu sakamako da irin abin da suka yi na izgilanci. To anan ma da Allah ya ce suka ce Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah madaukakin sarki ne. Sai Allah ya ce mi a kansu suke yaudara ai. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah. Allah madaukakin sarki ba za a yaudare shi ba, saboda Allah subhanahu wataala ba zai yaudaru ba. Wa suke yaudara kenan? Wa suke mukhada'a din? Wannan mukhada'a da suke yi, a wa suke yi? Wa kansu suke yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa Allah madaukakin sarki ya musu sakamako ne na abin da suka yi, na aikin da suka yi. Ina fata an fahimta. A nan dai duka Allah madaukakin sarki yana ba mu labari ne na wato jinsin mutane na uku a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a garin Madina, cewa Allah madaukakin sarki ya jarabi manzon Allah da munafukai wanda suka zo suka bayyana imani a baki, wanda kuma suka ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu, wanda suna daga cikin wanda suka kawo cikas ko suka wahalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin risalarsa, musamman Abdullahi bin wato bin Ubay bin Salul ko wanda shine ra'asul munafiqin. Zamu ga hatta qadiyya na hadisin ifk, wato jifan Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha da aka yi da cewa Ummu na Aisha ta aikata kaza, zamu ga shi ne dai Allah madaukakin sarki ya nassanta shi a cikin Alkur'ani cewa wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim, wanda yawanci za ga malaman tafsiri suna kawowa cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul shine wanda ya fara yada cewa Ummu na Aisha ta aikata fasikanci, wanda Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur ya wanke Ummu na Aisha da duk abin da ya faru, wanda da ƙarshe lokacin da ya zo mutuwa kuma a cikin 'ya'yansa akwai Abdullahi, wanda shi kuma mutum ne mai imani, imani na gaskiya, kuma yana daga cikin sahabban manzon Allah na kusa-kusa, shine Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul ko Abdullahi bin Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. To da yazo zai da ya kwanta jinyan adali, shi wannan Ubay bin Salul din sai ya gaya wa ɗansa Abdullahi cewa idan ya mutu ya roƙi manzon Allah ya ba da rigarsa masa likafani da ita, sannan kuma ya roƙi manzon Allah ya zo ya masa sallah. Lokacin da ya mutu kuwa, ɗansa Abdullahi ya zo gurin manzon Allah ya roƙi manzon Allah an yi watsiyahu kamisahu ya kafi da abahu, san cewa manzon Allah ya bashi rigarsa dan yayi likafani wa mahaifinsa da ita. Kaga wannan yake gwada mana cewa ashe ya san abin da manzon Allah yake kira menene gaskiya ne. Tunda da ya san abin da yake kai gaskiya ne, da ya tsaya akan abin da yake kai mana. Amma saboda ya san matsayin manzon Allah, ya san amfanin manzon Allah, sai ya nemi a ƙarshen bankwanansa da duniya ya tafi da wani abun da yake taɓa jikin manzon Allah, saboda ya san duk wani asar na manzon Allah, duk wani abun da yake da alaka da jikin manzon Allah, to yana da albarka wannan abu, kuma ana neman albarka da wannan abu. Shi yasa zamu ga sabon manzon Allah sun sha yawun manzon Allah. Akwai wanda manzon Allah ɗabi'ansa baya fita cikin dare, in wani buƙata na fitsari ya kama shi yana da kwantena da yake, sai wata mata ta shanye. Manzo Allah ya bata ta je ta zubar, sai ta shanye. Sai ya ce mata wuta ba za ta ci naman jikinta ba har abada, saboda asar na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa manzon Allah da in zai yi aski, sahabbai kamar za su kashe junansu, kowa yana so ya samu wani ɓalgace daga cikin gashin jikin manzon Allah, saboda asar ɗin manzon Allah abu ne da ake neman albarka da shi. Saboda haka shi ya nemi manzon Allah ya ba da rigarsa a masa likafani da ita.
Ɗansa kuma ya je roƙi manzon Allah, manzon Allah kuma ya bashi. Sannan ya sake dawowa alfarma ta biyu cewa manzon Allah ya zo ya sallah wa mahaifinsa. Manzon Allah ya yarda zai yi. Shi da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya tashi yana tare manzon Allah. Manzon Allah ya tashi, sai Sayyidina Umar ya ja ya tare gabansa, ya ce, "Ya Rasulullah, atusalli ala ibn Ubay? Yanzu zaka yi wa Ibn Ubay sallah? Wa qad qala kaza wa kaza fi yawmi kaza wa kaza." Mutumin da ya ce kaza da kaza a lokaci kaza da kaza, saboda maganganunsa na rashin mutunci da ya ta faɗa. Ya faɗa cewa la in raja'na ila al-madinati, idan mun koma garin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, masu daraja, masu ɗaukaka za su fitar da kaskantattu. Yana nufin masu daraja su da shi da ire-irensa, kaskantattu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk wanda suka yi imani da shi. Haka wannan magana ce ta kafirci. Wannan kalman kawai kalma ce ta kafirci. Ka jingina na ƙasa duk wani abin da yake da alaƙa da manzon Allah, jingina masa na ƙasa kafirci ne. Duk wani abin da yake da alaƙa, sawa'un addinin manzon Allah, shari'ar manzon Allah, shiryewar, duk abin da aka ce wannan abun ya samo asali daga manzon Allah, ka jingina masa wani abu na tawaya, yana daga cikin abin da yake warware imanin mutum. Shine Sayyidina Umar yake gaya masa, wa qad qala kaza wa kaza, mutumin da ya ce kaza da kaza, fi yawmi kaza wa kaza, a lokaci kaza da kaza. Sai manzo Allah ce Sayyidina Umar, "Ya Umar, da'ani ya Umar," au kama qala alaihi salatu wassalam, "Barni ya Umar, inni khuyyirtu faktartu." Ai ni zabi Allah madaukakin sarki ya bani, faktartu, sai na zabi zabi din, cewa Allah madaukakin sarki ne ya ce mi istaghfir lahum ko aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yughfar Allah lahum. Allah madaukakin sarki dama ya nasanta dangane da lamarin munafukai cewa istaghfir lahum, ko dai ka nemi Allah madaukakin sarki ya musu gafara, aw tastaghfir lahum ko aw la tastaghfir lahum, ko kuma kar ka nema. Kai, in tastaghfir lahum 70 marra, in zaka nema musu gafara sau 70. Malamai suka ce su Larabawa suna da wasu kalmomi da suke amfani da su na nuna kaiwa matuƙa wajen magiya, shine a ce sau 70. Kamar a Hausa sai a ce, ko za ka roƙe ni sau nawa? Sau nawa ke faɗa? Sau 1000 ko sau miliyan ko ba zan baka ba. To su ma a Larabci suna amfani da kalmar 70. Shi yasa sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alkur'ani da irin wato abin da Larabawa suka saba magana da shi. Sai Allah ce, kai, ko za ka nema musu gafara sau 70, falam yughfar Allahu lahu, ba zan gafarta musu ba. Shi ne manzo Allah ya je masa sallah. To daga ƙarshe ma sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi ko ala qabrihim ko innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Allah ya saukar da wannan, wanda yawanci zamu ga labarin su Allah madaukakin sarki ya wasa'a labarin su sosai a cikin Suratul Tauba, wanda hatta wannan qadiya din da muka kawo, Imam Suyuti ne ya kawo a cikin Asbabun Nuzul na cikin wato tafsirin Suratul Tauba. Almuhim dai anan Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ba mu labari cewa wa minan nasi, a cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, ko wanda suke cewa sun yi imani da Allah madaukakin sarki, man yaqulu amanna billahi ko wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani da ranar tashin alkiyama, ranar ƙarshe kenan. Wa ma hum bimu'minina, alhali kuma su ba mu'mine bane. Yukhadi'una Allah, suna yin haka ne wai dan yaudaran Allah. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke
آمنوا يخادعون الله والذين آمنوا.
Yawa, yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah ne, wallazina amanu, kuma suna yaudaran wanda suka yi imani, sahabban manzon Allah kenan ko. Yawa, suna yaudaran sahabban manzon Allah ta yadda in sun gansu za su ce muna tare da ku, dan su sake su yi duk wasu abubuwa na addinin Musulunci a gabansu kuma a bayyane suna jin cewa su musulmai ne. Idan sun koma gurin 'yan uwansu kuma za su wato cire ko su doge akan kafircin da suke yi. Yawa, shine wallazina amanu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai kansu. Wa ma hum bimu'minina ko Aw ma yash'uruna, alhali ba su sani ba.
يشعرون.
Ka karanta na gaban?
في قلوبهم.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cuta ne, wanda mun yi bayani akan me ake nufi da wannan cutan. Akwai, muka ce akwai mardu shahawa, wanda shi baya fitar da mutum ko kuma ba za a adda ba za a ƙirga shi akan kafirci ba, sai dai wani abu ne wanda kowa yana iya samun wannan a cikin wato rayuwarsa, tun ya samu ta ribatan shaidan, musamman akan abubuwan da suka shafi ash-shahawat.
Wanda da abubuwa na sha'awa, misali zai iya yiwuwa aiki na saɓo ko kuma waswasi da shaidan yake saka wa mutum a cikin zuciyarsa, ya samu wasu abubuwa na kwakwanto ko shakka. Duka waɗannan abubuwa ne wanda kowane mutum a karan kansa yana iya samun wannan. To amma wannan nasu na almarat da muka faɗa shine cuta ne wanda cuta ne na kafirci, shine fi qulubihim maradun ko wanda cuta ne na kafirci, wanda duk mai shi babu imani a cikin zuciyarsa. Tunda Allah madaukakin sarki ya nassanta irin waɗannan ɗabi'un a gurare da dama cikin Alkur'ani mai girma, kuma za mu ga sakamakon da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa shi ne za mu ga sakamakon su shi ne sakamako na wuta, ko kuma abin da za a labarta a kansu za ga labari ne wanda yake nuna rashin samuwan imani a cikin zuciyarsu. Shi yasa wannan cutar nasu ya zama wato cuta ne na wato kafirci. Ina ga lokaci yayi ko? To ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi, sai gobe insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai mai tambaya ko ɗaya biyu a cikin abin da muka karanta?